Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Wata kotu da ke zamanta a garin Jos a jihar Filato ta yanke wa wani matashi mai shekara 22 hukuncin ɗaurin shekara ɗaya a gidan yari bisa laifin satar kwalin Maggi da kuma kwalin sabulu Dudu Osun da kuɗinsa ya kai 55,000. Alƙalin kotun, Shawomi Bikos, ta yanke wa matashin hukunci ne bayan ya amsa laifinsa tare da roƙon kotu da ta yi masa sassauci. Wata Baturiya mai suna Liliana Muhammad ta yi saukar karatun Alƙur'ani mai girma a wata makaranta mai suna Mamba'ir Rahman Islamic School da ke ƙwaryar birnin Kano. Baturiyar 'yar asalin ƙasar Bulgaria wacce aure ya kawo ta Kano, ta ce ta musulunta ne shekaru 10 da suka gabata, inda daga nan ta fara koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Shugaban hukumar EFCC ya ce kaso 70 na ɗaliban Najeriya na aikata zamba a intanet. Shugaban EFCC Ola Olukoyede ya ce abin damuwa ne yadda mafi yawan matasan Najeriya suka dogara da zamba da sauran laifukan intanet. Olukoyede ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai su riƙa yaɗa rahotanni da za su tona asirin masu aikata laifi domin kare sauran matasa daga shiga muguwar sana'ar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara mana labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.